أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Za mu tashi a darasi na gaba, ahkamul bai, hukunce-hukunce na saye da sayarwa. Yushtaradu fil mutabayi'aini sittatu umurin. An sharɗanta akan mai siye da mai sayarwa, an sharɗanta a kansu wasu al'amura guda uku. Ma'ana cewa sai mutum ya cika waɗannan sharuɗan ne za a iya a yi cinikayya da shi, sannan kuma sai mutum ya cika waɗannan sharuɗan shine za a iya a siya kaya a hannun shi. Wane irin sharaɗi ne? Al'awwal, na farko, albulug, balaga. Ma'ana sharaɗi ne idan za ka sai wani abu a hannun wani mutum, to sharaɗi ne sai dai ya kasance mutumin da za ka siya kaya a hannun shi baligi ne, ma'ana ya balaga. Ba za ka yi siyayya a hannun yaro ba. Hakanan ma wanda zai sai da abu, wajibi ne ya kasance wanda zai saida ɗin shi ma baligi ne. Ma'ana duka guda biyu, da mai siye da mai sayarwa, su kasance kowanne sun balaga. Fala yanfuzu tasarrufu ghairul baligi, baya yiwuwa, ma'ana baya tabbata idan kai siyayya akan wanda ba balagagge ba, ma'ana wanda ba balagagge ba, tasarrufin shi, ma'ana akan siye ko akan sayarwa, to baya inganta, ba ingantacce bane ba. Fi malihi, akan dukiyar shi, ma'ana a ƙashin kanshi. Kamar misali ƙaramin yaro, a ƙashin kanshi akan dukiyar shi, idan ya saida abu, to abin nan da ya saida bai saidu ba, dole a dawo da shi. Ko kuma idan ƙaramin yaro ya zo ya sayi wani abu, to wannan abin da ya siya shi ma bai siyu ba. Ma'ana cewa in dai ƙaramin yaro ne, ko ya siya ko ya saida, dukkan wannan tasarrufin bai inganta ba. Wala fi zimmatihi mustaqillan, hakanan kuma ba zai yiwu ka biyo ƙaramin yaro wani abu ba, ma'ana ya kasance a kan yaron ƙarami kana bin shi bashi ko kuma rance ko makamancin wannan, dukkan su bai inganta ba. Ma'ana ba zai yiwu ka bi shi ba, ma'ana kana bin shi wani abu. Hakanan ba zai yiwu ka siya a hannun shi ba, hakanan kuma ba zai yiwu ka saida ma ƙaramin yaro ba. Walau kana fi kamalit tamyizi war rushdi, ko da kan wannan ƙaramin yaron ya kasance mumayyizi ne, ma'ana zai iya bambance daidai da wanda ba daidai ba, dukkanin wani abu da aka yi zai iya fahimta cewa ga inda aka dosa. To ko da yaron ya kasance a haka, ba zai iya yiwuwa ka siya kaya a hannun shi ba. Hakanan ma kuma ba zai iya yiwuwa ka sai kaya a hannun shi ba. Hakanan kuma ba zai yiwu ka bashi bashi ba ko ka bashi rance. War rushidi, sannan kuma ko da yaron, ƙaramin yaron, zai iya kyautata mu'amala, ma'ana kyautata mu'amala cewa zai iya sanya komi a gurbin shi, zai iya dukkanin abin da ya kamata a cikin wannan siye ko wannan sayo, ko da zai iya yin wannan, bai halatta a yi da ƙaramin yaro ba. Wala yajri fi sihhati izini waliyihi, izinin waliyin shi baya wadatuwa. Kawai wai ya zamana waliyin shi ya ba da izinin ya je ya saida, wannan kaɗai bai wadatu ba. Ma'ana cewa sai dai idan ya kasance idan yaron ya saida, sai an zo an tambayi waliyin nashi cewa sun amince da abin da wannan yaron ya saida, sannan ne yake inganta. Ko kuma idan yaron ya zo ya siyayya, idan sai a yi magana da waliyin nashi, idan waliyin sun amince wannan siyayya, to ya inganta. Amma idan ba haka ba, kawai ya zo ya siyayya, wannan bai wadatuwa. Idan ka saida mushi, ka saida banza. Haka nan idan ka siya a hannun shi, ka sai banza, saboda shi ƙaramin yaro babu alƙalami a kan shi. Wa yustasna min zalika mawarid, amma duk da waɗannan abubuwan da aka ambato, akwai wasu al'amura ko wasu gurare wanda an yi istisna'i, ma'ana ba mutlaƙin abun bane ba. Idan ya kasance ya saida ko ya siya ko an biyo shi ko an ranta mishi, ƙaramin yaro ɗin ba wai yana nufin bai inganta ba kwata-kwata. Akwai wasu gurare wanda a wannan guraren shi yana iya yiwuwa wannan kasuwancin na wannan yaron ya inganta kuma lafiya lau ana gudana da shi. Su ne kamar haka: minha, daga cikin wannan guraren, al'ashiya'il yasira, ma'ana abubuwa basit, 'yan ƙananu waɗanda ba su taka kara sun karya ba.
Su ƙaramin yaro zai iya ya siya, sannan kuma zai iya ya saida. Allati jarat al'ada bi tasaddi sabil mumayyiz li mu'amalatiha, cewa waɗanne irin ƙananan al'amura ne? Ƙananan al'amura wanda a bisa ɗabi'atan, a bisa al'ada, an san cewa ƙananan yara suna sai da irin wannan abu, ko kuma ƙananan yara suna sai da irin wannan abu. Za mu iya lura da cewa kaman societinmu na Hausawa misali, akwai nau'in abubuwa ko talla da ake ɗora ma yaro na ƙananun abubuwa kamar magi ne, gishiri ne, daddawa ce, manja ne da sauransu. Ana ɗora ma yaro tallar waɗannan abubuwan. To bisa al'ada an san cewa dama ƙaramin yaro shi ke sai da irin wannan abin. La ba'asa, babu laifi, za a iya a siya a hannun shi, kuma siyayyan da aka yi a hannun shi ya inganta. Hakanan kuma ƙaramin yaro ana iya aike shi sai 'yan abubuwa ƙananu waɗanda ba su taka kara sun karya ba. To wannan siyayyar ta ƙaramin yaro ita ma ta inganta. Misali, kamar yaro ne ya je ya sai gwangwanin manja, ko kuma ya sai tiyan masara, ko ya sai dai wani abu ɗan ƙarami, alewa ce, biskit ne, menene da sauransu. Waɗannan abubuwan duka ya inganta, saboda mai abubuwa ne ya siyir 'yan ƙananu waɗanda ba su taka kara sun karya ba. Bugu da ƙari, a al'adarmu an san cewa dama ƙaramin yaro shi ke siyan irin wannan abu, ko kuma ƙaramin yaro shi ke sai da irin wannan abu. To don haka wannan kasuwanci ya inganta. Amma misali a ce ƙaramin yaro ya zo da rago kasuwa ya ce zai saida, a hankalce ka san cewa in ka siya akwai matsala. To ballantana ma a addini, addini ba a yadda ƙaramin yaro ya saida wani babban abu ba, in dai ba ƙaramin abu wanda aka san ƙaramin yaro yana saida. Ko kuma misali yaro ya zo da kuɗi da yawa a kasuwa ya ce zai sai saniya, ko zai sai mashin, ko zai sai mota, ko makamancin wannan. To kaga wannan dole dama za ka yi bincike, ka nemi waliyin shi ina ya samu wannan kuɗin, sun san cewa ya zo zai yi wannan sayayyan koko da sauransu. Amma idan ka saida mushi, to masu wannan kuɗin suna da haƙƙi su zo su karɓi kuɗinsu, saboda me? Cinikayya da ƙaramin yaro bata inganta ba. Wa minha, daga cikin abin da aka yi istisna'in su, wasiyatihi lidhawi arhamihi. Idan ƙaramin yaro ya yi wasiya ga makusantan shi, ma'ana familin shi, ya yi musu wasiya da wani abu, la'alla ya gaji wasu kuɗi daga mahaifan shi, ko ya gaji wata dukiya daga mahaifan shi, ya zo zai bar duniya, yana da haƙƙi ya wasiya. Idan ya yi wasiya, to wajibi ne a yi amfani da wasiyar da wannan yaron ya yi. Misali, ya ce a ba na kaza, ko idan ya bar duniya a yi mishi kaza, ko idan abu kaza ya faru a yi mishi kaza. To wannan wasiyar ta ƙaramin yaro wajibi ne a kula mishi da wasiyan shi, kuma wajibi ne a yi aiki da ita. Wa fil mabarrati wal khairati al'amma, haka nan ma idan zai yi tabarru'i ko kuma zai yi wani aikin alkhairi, to shi ma wannan za a aiki da abin da ya faɗa. Misali, ya ce idan ya bar duniya, daga cikin abin da ya bari a cira a gina masallaci, ko kuma a gina makarantar islamiyya, ko kuma a yi wani aikin alkhairi da shi, ko kuma a yi waƙafin wani abu daga cikin dukiyan shi. To wannan duk ya inganta. Ƙaramin yaro ne, amma bisa haƙƙin shi idan ya yi wasiya a cika mishi abin da ya yi wasiya da shi. To don haka a babin wasiya ana aiki da abin da ƙaramin yaro, tasarrufin ƙaramin yaro, ko abin da ƙaramin yaro ya faɗa. Hakanan kuma a babin siyan abubuwa 'yan ƙananu ko sai da ƙananun abubuwa, shi ma ana iya a yi mu'amala da ƙaramin yaro. To banda waɗannan, babu wani guri da za a iya a yi amfani da abin da cinikayya ko kuma mu'amala ta cinikayya da ƙaramin yaro. Za mu dakata a nan guraren. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.